Mai tambaya ta biyu yana cewa, wane mutum ne ya kamata ya yi itikafi?
Na. To, shi itikafi na dukkan musulmi ne.
Na.
Namiji da mace, musamman wanda ya balaga, ya cancanci ya itikafi.
Na.
Itikafi kamar da aka sani shine zaman masallaci.
Na.
A koya mutane zaman masallaci.
Na.
Mutane su tare a masallaci kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadana, suna raya dare da rana domin kardado da neman dacewa da daren Lailatul Qadri. To shi itikafi abin da yake koyawa shine musulmi ya saba da jin daɗin zaman masallaci.
Na.
Don akwai mutanen da ba sa iya zama ko minti 5 a masallaci idan an idar da sallah ko kafin a idar da sallah.
Na.
To in kai itikafi za ka ji ka saba da zaman masallaci kuma kana jin daɗin zaman masallaci. Saboda haka kowa zai iya yi.
Na. To kowa zai iya yi. Wajen dangane da maganar wadata ne, mutum sai ya tanaji wani abinci ne na daban, ko ko shi mai itikafi zai zo da kuɗi ne ya ringa saya, ko ko al'umma ne za su ringa kawo fi sabilillahi domin sun san ko suna ganin cewa akwai masu itikafi a cikin masallacin?
Na'am.
Ko ko mai itikafi zai baro iyalansa ne kawai cikin yunwa ya ce bari ya ce itikafi, kuma halin bai da wadata zai iya yin wannan itikafi? So da ana samun wannan matsalolin. Mutum bai da wadata kuma ya ce zai ce itikafi, ya bar mutum cikin iyalansa. To ya kamata mutum ya yi lokacin da ya tsinci kansa irin wannan yanayi?
To alhamdulillahi, itikafi, shirin itikafi kamar mai zuwa umara ne ko mai zuwa aikin hajji.
Na.
Na farko, duk wanda yake na da iyali, to sai ya tabbatar da ya tanadi abincin iyalansa. Don mutum ko tafiya zai yi, ai sai ya tanadi abincin iyalansa da zai bar musu tukuna, sannan kuma shi nasa guzurin abin da zai ci.
Na.
Da mai zuwa umara da mai zuwa itikafi duk hukuncinsu ɗaya.
Na.
Ya tanadi abincin iyalansa, sannan ya je kwanakin da ya san ya ba su abincin waɗannan kwanakin, ba zai bar su a cikin yunwa ba.
Na. Na.
Sannan kuma shi ba zai tunanin wani zai ciyar da shi ba.
Allah.
Shi zai tanadi guzurinsa, ko iyalansu dinga kai masa abinci, ko kuma ana sayar da abinci a masallaci inda ba sai ya fita can waje ba, ya saya ya ci.
Na. Na.
In kuma ya san wani masallaci da suke shirya abincin sadaka, to yana iya zuwa ya zauna a masallacin ya itikafi yana cin abincin sadaka.
Na.
Amma ba daidai ba ne ya fita don yana so ya bauta ma Allah, ya bar iyalansa a cikin yunwa, bai bar musu abinci ba, ko kuma shi ya tafi yana kallon abincin mutane ta gefen ido. Wannan ba daidai ba ne.
To kenan malam, na ji ka taɓo wajen maganar har zuwa Saudiya. In mutum ya samu kuɗin zuwa Saudiya ko aka biya masa, ba ya da guzurin da zai ma iyalansa, to ba ya dace ba ya tafi kenan?
To ai
Ya abin yake?
Haka ne, jinkirin ba ma iyalai abinci ma ai akwai zunubi a ciki.
Allahu akbar.
Ballantana barin su babu abinci.
Na.
Idan wani ya biya masa kuɗin zuwa aikin hajji ko umara, shi kuma sai ya nemi abincin da zai tanadar ma iyalinsa kafin ya tafi.
Na.
Amma duk mai tafiya, ko tafiya ce ta wani gari, mutum baya tafiya ya bar iyalinsa babu abinci.
Na. Na.
Jinkirin ba su abinci ma akwai zunubi a ciki.
Na.
Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa jinkirin ba mu iyali abin karyawa akwai zunubi a ciki.
Allah.
Anda ba don Allah yana kankare ma mutane ta hanyar sallah, wato da istighfari ko abin nan ba. Saboda haka duk wanda ya jinkirta ba ma iyalinsa abinci akwai zunubi. Ina kuma ga mutumin da ya tafi ya yi kwanaki ya bar su babu abinci.
Gaskiya kan.
Na.
Na.